Labaran barka da.
To a cikin labaran za gwamnatin tarayya ta sauya wa alhazai 484 masauki bayan gobara ta aka fuskanta a wani hotel na ƙasar Saudiya. Gwamna ya roƙi gwamnatin tarayya ta gaggauta aikin faɗaɗawa da kuma gyaran madatsar ruwa ta Alo kafin wato domin kaucewa mummunan ambaliyar ruwa da aka fuskanta a jihar shekarar da ta gabata. Jonathan da sauran waɗansu jagorori na matsa lamba domin ganin shugaba Tinubu ya mayar da Fubara akan matsayinsa na gwamnan jihar Rivers na 12 ga watan Yuni. A ƙetare, wani harin Isra'ila ya ajalin mutane shida kusa da wurin agaji na Gaza. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau da take Lahadin ƙarshen mako kuma 12 ga watan Zulhijja shekara 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da take kasancewa 8 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladi. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa na hakon ta bayyana cewa an sauya wa mahajjata 484 na Najeriya masauki bayan wata gobara da ta tashi a otal ɗin da suke zaune a titin Share Mansur da ke birnin Makka a cikin ƙasar Saudiya. Cikin wata sanarwa da Fatima Sanda Osara, darakta a sashen yaɗa labarai da kuma wallafe-wallafe, ta tabbatar da cewar shugaban hukumar Farfesa Abdullahi Sale Usman ya yi dukkanin ƙoƙarin da ya kamata domin hukumar ta sauyawa waɗannan wato mahajjata matsuguni don tabbatar da ganin an kiyaye lafiyarsu sun kuma kammala aikin hajjinsu lafiya. Hukumar ta hakon ta bayyana ta otal ɗin da al'amarin ya faru mai suna Emiratos Sunan na ɗauke da wato mahajjata da kamfanoni masu zaman kansu guda shida daga Najeriya suka kai su domin zama a can, kuma an sauya musu dukkanin masaukin nasu ne a Mina bayan afkuwar wannan gobara. Hukumar ta yaba da gaggawar hukumomin ƙasar Saudiya da kuma shugabanni na otal ɗin wanda suka yi hangen nesa wajen tabbatar da ganin sun daƙile gobara a kan lokaci. To shi kuwa gwamna Babagana Umara Zulum na can jihar Borno tare da Shehun Borno Alhaji Abubakar Elkanemi sun roƙi gwamnatin tarayya ta gaggauta aikin gyara da faɗaɗa dam ɗin Alo domin kaucewa sake fuskantar ambaliyar ruwa da aka fuskanta a shekarar 2024 da ta gabata. Sun bayyana wannan roƙo ne a jiya lokacin da Shehun Borno ya kai wa gwamna Babagana Zulum ziyarar sallah ta gaisuwar sallah a fadar gwamnati da ke birnin Maiduguri. Zulum ya kuma nuna damuwarsa akan yadda aikin dam ɗin ke tafiyar hawainiya, yana mai bayyana cewar da shigowar damana sai dai a ɗauki matakan gaggawa da suka kamata domin kaucewa irin ibtila'in da ya faru a baya. Gwamnatin tarayya dai ta amince da kuɗi naira biliyan 80 domin aikin gyara da faɗaɗa dam ɗin na Alo da ke can birnin Maiduguri a jihar Borno bayan da aka fuskanci ɓallewar madatsar ruwar a shekarar da ta gabata, al'amarin da ya sanadiyar rasa rayuka da dama. A nasa ɓangaren, Shehun Borno ya bayyana cewa kamata yi yanzu a ce wato zuwa yanzu an kammala aikin a matakin farko. To duk kuwa rundunar 'yan sanda a can jihar Jigawa ta gargaɗi direbobi a kan su guji gudun wuce sa'a bayan wani mummunan hatsarin mota da ya ajalin mutane guda tara a jiya. Kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Jigawa Ahmad Abdullahi ne ya tabbatar da wannan gargaɗi cikin wata sanarwa da jami'in hulɗar jama'a na rundunar Shisu Adam ya raba manema labarai a Dutse, babban birnin jihar ta Jigawa. Sanarwar ta bayyana cewa haɗarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na rana a ƙauyen Kerama da ke ƙaramar hukumar Ringim. Ɗaya daga cikin motocin da suka fuskanci hatsarin dai mai lambar Kaduna an tabbatar da cewa na kan hanyar ta ne daga Abuja zuwa Gujungu, yayin da ɗaya kuma ke tafiya wato daga Kano a lokacin da hatsarin ya afku.
A nan kuwa ofishin sakataren gwamnatin tarayya ya mayar da martani kenan a kan waɗansu kalamai da gwamnan jihar Benue Aliya ya yi, inda ya musanta zargin cewa Sanata George Akume bai ɗauki mataki ba a kan matsalar tsaro da ake fuskanta a jihar ta Benue. Aliya, a wata zantawa da aka yi da shi da manema labarai a gidan talabijin ranar Juma'a da ta gabata, ya zargi sakataren gwamnatin tarayyar da abokan aikinsa da rashin fitowa fili su ɗauki matakan da suka kamata dangane da matsalar da ake fuskanta, yayin da ya tabbatar da cewa mutane na dama na ci gaba da rasa rayukansu a sakamakon matsalar tsaron da ake fuskanta a jihar ta Benue. Gwamnan na Benue ya ƙara da cewar kwamitin bincike da gwamnatin sa ta kafa ya bayyana waɗansu mutane da ke zaune a birnin tarayya Abuja a matsayin masu fada aji, wanda kuma ya kamata a ce sun ɗauki matakan da suka kamata. A martanin da mai baiwa sakataren gwamnatin tarayya shawara kan harkokin yaɗa labarai Terence Kanum ya fitar a jiya, ya bayyana cewa Akume na ci gaba da aiki tukuru wajen tabbatar da cewa matsalar tsaro a jihar Benue da sauran sassan ƙasar nan na samun kulawar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma majalisar zartaswa ta ƙasa. To tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan da waɗansu masu faɗa a ji a ƙasar nan, musamman manyan 'yan siyasa, na ci gaba da matsawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu lamba domin ganin ya mayar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara kan matsayinsa na gwamnan jihar mai cikakken iko kafin ranar 12 ga watan da muke ciki na Yuni. Rahotanni sun bayyana cewa Jonathan ɗin dai ya yi magana da Tinubu ta wayar tarho akalla sau ɗaya kafin wato buƙatar a mayar da kan buƙatar a mayar da Fubara kan matsayinsa na gwamnan jihar Rivers kafin zagayowar ranar demokuraɗiyya ta Najeriya. Tinubu dai zai yi jawabi ga al'umma a ranar 12 ga watan Yuni kamar yadda al'ada ta tanada. Ranar 18 ga watan Maris ne dai na shekarar da muke ciki Tinubu ya dakatar da Fubara na tsawon watanni 6, amma mutane da dama sun bayyana cewa hakan ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasa wanda ya baiwa shugaban ƙasa ikon dakatarwa ko sauke gwamna da aka zaɓa, sai dai idan har an kafa dokar ta ɓaci a wani yanki na ƙasa. To anan kuwa bikin sallar layya biki ne da al'ummar musulmi a faɗin duniya ke yi a kowace shekara a kwanakin goman ƙarshe na watan Zulhijja, wanda yakan zo da waɗansu bukukuwa da dama bayan da aka yi ibada, yayin da alhazai daga sassan duniya suke ƙasa mai tsarki suke sauke farale. Akwai waɗansu hidindimu da dama da al'ummar musulmin kan yi, ciki har da yin layya, wanda kuma takan zo da batutuwa daban-daban tare da buƙatar tanade-tanade na kare lafiya kan yadda za a sarrafa nama da kuma cin abinci da sauran makamantansu. Akan haka ne ma wakilin Abdulrahman Balaraba Isa da kuma Bashir Faruk Jirmin ya suka nazari dangane da batun sallar ta bana, ga kuma ci gaban rahoton nasu.
Duk da cewa ana alakanta bikin babbar sallah ta layya da wadatuwar nama, a bana mabiya addinin Musulunci da dama na kuka da tsadar farashin dabbobin hadaya da ya kai wani matsayi da ba a taɓa gani ba. Wannan mataki na da nasaba da matakin da gwamnatin soji ta jamhuriyar Nijar ƙarshen jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani ta ɗauka na haramta fitar da dabbobi zuwa ƙasashen makwabta. Duk da cewa manufar ita ce sauƙaƙa farashin dabbobi a cikin ƙasar Nijar, hakan ya haifar da mummunan tsari a wasu sassa. A Najeriya wannan haramcin ya haddasa tashin goron zabi na farashin dabbobi, yayin da 'yan kasuwa suka fuskanci ƙarancin kayayyaki daga ƙetare da kuma faɗuwar ciniki. Wani ɗan jarida a jamhuriyar Nijar, Yakuba Umaru Mai Guzawa, ya shaida wa wakilin Ahmad Kabo Idris cewa wasu 'yan kasuwa sun koma fitar da dabbobi ƙetare ta barauniyar hanya zuwa Najeriya da sauran makwabtan ƙasashe.
Gaskiya a yanzu daga baya da 'yan kasuwa suka ɗan samu dabaru na fitar da dabbobin ba akan ka'ida ba ko ta halin ƙaƙa, da kuma tafiya da su irin wasu birane na sauran jihohin ƙasar inda kamar babu yawaitar dabbobin kamar da Magara, to farashin ya ɗan koma ya ɗan tashi, a iya cewa ya zama kama ba bambanci ma da sauran shekaru.
Da yake zantawa da Arewa Rediyo, wani ɗan kasuwar dabbobi a kasuwar 'yan awaki da ke unguwa uku a nan Kano, Ali Ahmad Kera, ya danganta hawar farashin dabbobi da halin tattalin arziki da Najeriya ke ciki a halin yanzu.
A ba wai tsadar dabbobi ba ne, ai aikin da kai da wahalar da kai da kuɗin motar da kai da yan kore da zaka biya da komai ai duk akan dabba yake. Ai kaga akwai abubuwan da zaka yi a kasuwanci wanda kowanne kai gaba ne gaba ne gaba ne. Akwai kuma wanda zaka yi in kai ragi ne ragi ne ragi ne har a zo kan rahama. To kaga ba za su taɓa yin guda Ɗaya ba da abun da ka sayi na naira 95,000 aka ce za ka yi awo naira 2,000, kaga tun ya kai da bakwai bakwai.
Duk da tsadar farashin, masu sayar da dabbobi sun ci gaba da samun kwastomomi saɓanin yadda ake zato saboda wajabcin ibadar layya da babbar sallah ta zo da ita. A musulunci layya ibada ce da ta wajaba ga duk musulmi babba, lamarin da ya sa mutane da dama ke ɗaukar ibadar da muhimmanci. A wata hira da yi da Bashir Faruk Dirman Iya, malamin addinin musulunci Sheikh Ahmad Rufa'i Nawali ya yi bayani kan muhimmancin ibadar layya. Ya kuma jaddada cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin hadaya a madadin dukkanin musulmi da ba samu ikon yin ta ba.
Baya ga Annabi Ibrahim tabaraka ta'ala ya yi, ma'aikin sallama shi ma ya zo kuma jaddadawa ya yi, kamar da hadisi ya tabbatar, yanka raguna guda biyu wanda suke ƙosassu, masu lafiya, cikakku. Su an ce ma suna gani a cikin duhu saboda girman su da kasaitar su, kamar a ce suna harbin iska. To shikenan ma'aikin sallama ya zo ya yanka ragunan nan guda biyu, ce ɗaya nawa, ɗaya kuma na al'umma ta.
Ko da kuwa mutum bai da hali, naman sallah bai cika yi masa wahala ba a wannan lokaci saboda wadatuwarsa, al'amarin da ke haifar da fargabar lafiya dangane da kyawun abin da aka yanka da kuma yadda aka sarrafa shi. Dangane da haka, shugaban ƙungiyar likitocin dabbobi ta Najeriya reshen jihar Kano, Dr. Sanusi Abubakar Sanka, ya buƙaci musulmi da su duba wasu alamu na rashin lafiya jikin dabbobi kafin su saya.
Dabba wace daga wajenta tana da lafiya, tana tafiya ba ɗingishi, sannan kuma ba wani canji a duka yadda take sarrafa gaɓoɓinta, sannan kuma daga idanta ba ta zubar da hawaye, ba kwantsa, hancinta ba ta zubar da majina mai ruwa ko mai kauri, sannan kuma babu zubar gashi a jikinta, babu kuraje, sannan kuma a duburarta babu gudawa daga waje kenan. In mutum ya ci nama mai cuta, to shi ma zai iya ɗaukar cuta daga wannan nama.
A gefe guda kuma, bikin hawan sallah na Kano, wanda shine ɗaya daga cikin jerin gwanan dawaki mafi girma a duniya kuma babban jigo a lokutan sallah, ya fuskanci tsaiko a shekarun baya saboda rikicin sarauta da ke ci gaba da gudana a jihar nan.
Gaskiya bikin sallar bana kusan kwatan kwatan sai dai ka gwada ci kamar da sallar Juma'a da muka saba yi duk sati sati, amma bikin sallar bana iyakata an sako daga idi ta kare.
Dangane kuma da hawan sallah da aka ce an hana mu, wannan ana bakanta mana ne, ana wulaƙanta mana gari.
Yayin da musulmai a faɗin duniya ke gudanar da babbar sallah, ibada da kuma sadaka, matsalolin da suka shafi tattalin arziki na ci gaba da haifar da tsaiko akan yadda al'umma suka saba gudanar da bukukuwan sallah a Najeriya. Yayin da al'umma ke ƙoƙarin shawo kan ƙalubalen da ke gabanta, ruhin sallah yana nan daram kuma ba zai canza ba. Barka da sallah ga lokacin al'ummar musulman duniya baki ɗaya.
To barka da sallah Brahman Balaraba Isa a gaishe ka da rahoton wato na musamman na wannan mako. Kuma kada a sha'afa, muna tare ne a labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za a iya sauraron labaran kai tsaye idan aka sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Ana ma kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Falastinawa guda shida suka mutu yayin da waɗansu da dama kuma suka ji munanan raunuka sakamakon harin da Isra'ila ta kai a kusa da wata cibiyar raba kayayyakin tallafi da ke kudancin Gaza, a cewar hukumar agajin gaggawa ta Hamas da ke kula da cibiyar. Wani kakakin hukumar ya bayyana cewa al'amarin ya faru ne a safiyar jiya Asabar yayin da mutane ke taruwa domin karɓar kayayyakin abinci. Rahotanni dai daga wani ganau sun bayyana cewa dakarun Isra'ila sun fara harbi ne a lokacin da mutane suka ƙara matsawa kusa da wurin. Sojojin Isra'ila sun bayyana cewa sun yi harbin gargaɗi ne ga waɗansu da suke ganin suna tunkarar su da barazana. Wannan makon kaɗai dai an rawaito mutuwar Falastinawa da dama kuma da kuma jikatar waɗansu ɗaruruwan mutane yayin da suke ƙoƙarin shiga wajen raba kayayyakin abincin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Jihohi da ƙananan hukumomi da bankunan ƙasar nan da babban bankin ƙasar nan ke bi bashi ya kai akalla naira triliyan 4.09 zuwa watan Disambar shekarar 2024. Sabbin bayanai dai da bankin ƙasa CBN ya fitar a cikin wato waɗansu bayanai sun nuna ƙididdigar zango-zango, inda suka tabbatar da cewar bashin ya ragu da naira biliyan 112 ko kashi 2.7 a cikin ɗari idan aka kwatanta da triliyan 4.20 da aka samu zuwa ƙarshen shekarar 2023.
Saurari Labarin wasanni.
To yau ne za a fafata tsakanin wato ƙungiyar ƙasar Portugal ta ƙwallon ƙafa da kuma Sifaniya, inda cikin 'yan wasan da za su fafata har da Cristiano, wato ake sa ran za a wasan zai zafin gaske. An kuma tabbatar da cewa za a fafata wasan a Munich a tsakanin Portugal din da Sifaniya, wato inda ake kallon wasan a matsayin wanda zai haɗa gwanaye guda biyu, wato Ronaldo ɗan shekara 40 da kuma Yamal ɗan shekara 17.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau ɗin 8 ga watan Yuni na shekara ta 1998 ne shugaban Najeriya na mulkin soja Janaral Sani Abacha ya rasu. Rahotanni sun ce ya rasu ne sakamakon wato ciwon zuciya. To mi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko an ji cewa gwamnatin tarayya ta sauya wa alhazai sama da 400 masauki bayan gobara da aka fuskanta a wani otal da ke can ƙasar Saudiya. Gwamna Zulum ya roƙi gwamnatin tarayya ta gaggauta aikin faɗaɗawa da kuma gyaran madatsar ruwa ta Alo da ke can jihar Borno domin kaucewa mummunar ambaliya irin wadda aka fuskanta a shekarar da ta gabata. Jonathan da waɗansu masu fada a ji na kiraye-kiraye da kuma matsin lamba ga shugaban ƙasa Bola Tinubu domin ganin ya mayar da Fubara kan matsayin gwamnan jihar Rivers kafin 12 ga watan Yuni. A ƙetare, wani harin Isra'ila ya ajalin mutane guda shida a kusa da wurin raba kayayyakin agaji na Gaza. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Abdulrahman Balaraba Isa ne ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Muhammad Fadil Salu wanda shine ya sarrafa mana na'ura. Kuma kana magana mu a yau na cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.